بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, muna gabatar da gaisuwar musulunci gare mu: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya kaddari sake haɗuwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sunna, da ke nan Ɗorawa Road a Old GRA a cikin garin Bauchi, a yammacin yau Talata, 5 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan 8 na shekara ta 2026 miladiyya. Allah ya kaddara sake haɗuwar mu domin ci gaba da wannan darasi namu na karanta littafin La ilaha illallah na babban malamin nan Abu Abdullahi Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullah. Darasin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen inda malam yake yi mana bayani dangane da cikin mutane wanda zai fi zamowa mafi farin ciki a ranar gobe kiyama saboda dacewa da samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah yana mai ikhlasi, ma'ana yana mai furta hakan saboda neman yardan Allah maɗaukakin sarki shi kaɗansa, kamar yadda yake a cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sannan muka ji bayanan da shi malam ya kawo mana, wanda faɗin la ilaha illallahu da aka danganta shi da batun maganar ikhlasi, dama ikhlasin ɗaya ne daga cikin sharuɗa na la ilaha illallah. Sannan kuma an samu ikhlasin sai a samu yaƙini, ma'ana sakankancewa kenan, wanda dukkan su sharuɗoɗi ne guda biyu daga cikin sharuɗan la ilaha illallah, wanda ko shakka babu wanda duk aka samu ainihin ikhlasi a cikin lamarinsa, to shirka ba za ta samu wurin zama ba da izinin Allah a cikin zuciyarsa. Allah ya raba mu da shirka. Hakanan duk wanda aka samu yaƙini a cikin lamarinsa na tauhidi da lamarinsa na addini, to wani abu na shakka da kokonto cikin lamarin Allah ko lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani lamari daga cikin lamarin addini ba zai samu matsuguni ba a tattare da shi. Allah ya raba mu da shakka da kokonto cikin dukkanin al'amuranmu na addini. To, gabar da yau darasin namu zai tashi daidai gabar da malam yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim. Qala al-musannif hafizahullah: la ilaha illa Allah a'la maratibil iman, كما في الصحيحين من رواية أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، وهذه رواية مسلم، أو بضع وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، هي أعلى مراتب الإيمان، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. فلا إله إلا الله أعلى مراتب الإيمان، ومن أتى بشرط الإخلاص دخل الجنة، كما في حديث البزار الذي صححه الألباني من رواية أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. Malam yake cewa la ilaha illallah, wannan kalma, kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah, wacce take da ma'anar babu abin bautawa bisa cancanta ko babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, a'la maratibil iman, Ita ce mafi ƙololuwa cikin dukkanin matakai ko darajoji daga cikin darajoji da imani yake da shi. Ma'ana, kamar yadda addini na da darajoji ko matakai guda uku, shine daraja na farko ko mataki na farko al-Islam, musulunci. Daraja na biyu ko mataki na biyu shine al-iman, ma'ana imani, a ce mutum musulmi ne a mataki na farko. Mataki na biyu ko martaba ta biyu, a ce mutum ya zo matakin da za a ce mumini ne. Sai martaba ta uku shine al-ihsan, ma'ana a ce mutum ya zamo muhsin. To yadda addinin musulunci ke da martabobi ko darajoji ko matakai guda uku, to haka nan imani kuma na da martabobi ko darajoji ko matakai har guda ɗai-ɗai sama da guda 70. To cikin dukkanin waɗannan matakai ko cikin dukkanin waɗannan darajoji na imani, mafi ƙololuwarsa shine la ilaha illallah, ma'ana faɗi da kuma shaidawa da aiki da abinda wannan kalmar ta ƙunsa, kalmar shahada. Shine malam ya ce kama fi sahihaini min riwayati Abi Hurairah radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo a cikin littafin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, riwayar Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani yana da rassa guda ɗaiɗai har 70 da wani abu. Wannan a riwayan Muslim kenan. A wani riwayan yake cewa au bid'un wa sittuna shu'ba, imani yana da rassa guda ɗaiɗai har 70 da wani abu. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah, mafi ƙololuwan waɗannan rassan ko mafi daraja daga cikin dukkanin waɗannan darajoji ko martabobi da imani ke da shine faɗin la ilaha illallah. Hiya a'la maratibil iman, ita ce mafi ƙololuwa kuma mafi daraja cikin dukkanin martabobi ko darajoji na imani. Wa adnaha, mafi karanta kuma cikin waɗannan martabobin ko cikin waɗannan matakan, imadatul adha anit tariq, shine mutum ya ga wani abin da ka iya cutarwa akan hanya ya kawar don kada ya cutar da wani ko don kada ya cutar da wasu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wal haya'u shu'batun min al iman. Sannan kunya da ka ganta, kunya da kike gani, wani reshe ne daga cikin rassa na imanin nan guda 70 da wani abu. Don haka malam yake cewa fala ilaha illallah a'la maratibil iman. Don haka faɗin la ilaha illallah ita ce mafi daraja ko mafi ƙololuwa cikin dukkanin rassa ko martabobi ko darajoji na imani. Wa man ata bi shartil ikhlasi dakhala aljanna. Duk wanda kuma ya tabbatar da sharaɗin ikhlasi tattare da faɗinsa na la ilaha illallah ɗin nan, to wannan ko shakka babu ɗan aljanna ne. Kama fi hadith al-Bazzar alladhi sahahahu al-Albani min riwayat Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo cikin hadisin Bazzar wanda Imam al-Albani ko Sheikh Albani, Allah ya masa rahama, ya tabbatar da ingancinsa, riwayan Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah mukhlisan, yana mai ikhlasi cikin faɗin la ilaha illallah, sannan dakhala aljanna, to wannan ɗan aljanna ne. Don haka sai malam yake cewa la ilaha illallah ma'al ikhlasi fiha, faɗin la ilaha illallah tare da yin ikhlasi cikinta, mutum ya furta la ilaha illallah sa saboda Allah, ba don burge wasu ba, ba don samar wa kansa kariya ba, ba don ya ga wasu suna yi shi ma ya yi ba, ba kuma domin burgewa ko.
Don wani abu na wata hidima ko wani dalili wanda iya tsakaninsa kenan ko alaƙarsa da la ilaha illallah ba, a'a, ya faɗi la ilaha illallah ne da ikhlasi. To wannan tuftahu laha abwabus sama, akan bubbuɗewa wannan kalmar da ma'abucinta ƙofofin sama, hatta tufdiya ila al'arsh, har wannan kalmar darajarta ta ɗaukaku har zuwa ga al'arshin Allah. Majtana qailu hal kaba'ir, matuƙar mai faɗin wannan kalma ta la ilaha illallah ɗin ya nisanci manya-manyan laifuffuka. Kama fi hadithin Tirmidhi min riwayati Abi Hurairah radiyallahu an, kamar yadda hakan ya zo a cikin hadisin Tirmidhi riwayan Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma qala abdun la ilaha illallah qattun mukhlisa, babu wani bawa daga cikin bayin Allah da zai furta kalmar la ilaha illallah yana mai tsarkake hakan a cikin zuciyarsa, ya faɗa ne tsakaninsa da Allah don tabbatar da tauhidi da kaɗaitakar Allah da ƙoƙarin tabbatar da bautarsa wa Allah shi kaɗai ba tare da yi masa tarayya da komai ba, da kuma ƙoƙarin karkaɗe ko kawar da dukkan wani abu na haƙƙin ibada ga barin kowa domin tabbatar da shi ga Allah Maɗaukakin sarki. To babu wani bawa da zai taɓa yin wannan illa futihat lahu abwabus sama, face an bubbuɗe masa ƙofofin sammai, hatta tufdiya ila al'arsh, wanda wannan kalmar ko sakamakon faɗin wannan kalmar sai ta ɗaukaka shi ko ta ɗaukaka darajarsa har zuwa ga al'arshin Allah. Majita na balkaba'ir, matuƙar wannan bawan ya nisanci aikata manya-manyan laifuffuka. To cikin waɗannan hadisai guda biyu da muka karanta da waɗannan gaɓoɓi guda biyu, akwai al'amura waɗanda suke masu muhimmanci ƙwarai da gaske da ya kamata mu yi dubi zuwa gare su. Al'amari na farko, faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da ya magana akan lallai imani wato ressa ke da shi ɗai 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 har sama da 70. Shine al'imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani na da rassa 70 da wani abu. A wani riwayan ya ce bid'un wa sittuna shu'ba, imani na da rassa 60 da wani abu. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah, mafifici ko maɗaukakiya ko mafi ɗaukakan martaba daga cikin waɗannan martabobin shine faɗin la ilaha illallah. To waɗannan hadisai da shi hadisi na farko hadisin Muslim da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗi cewa imani na da rassa guda ɗaya ɗaya har guda 70 da wani abu. Hadisin cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani na da rassa guda ɗaya ɗaya har 70 da wani abu. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah, mafi daraja ko mafi falala daga cikin waɗannan rassan shine faɗin la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi kashi a cikin su waɗannan rassan shine imaqatul adha an tariq, mutum ya ga wani abin da ke iya cutarwa akan hanya ya kawar. Sai ya ce wal haya'u shu'batun min al iman, kunya ma ɗaya ce daga cikin rassa na imani guda 70 da wani abun nan. Hadisi na biyu kuma hadisin da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake cewa al imanu bid'un wa sittuna shu'ba, imani yana da rassa guda 60 da wani abu. A alaha la ilaha illallah, mafi ɗaukaka ko mafi daraja daga cikin waɗannan rassa na la ilaha illallah, abin nan na imani, shine faɗin la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi kashi ko mafi karanta a ciki shine imadatul adha an tariq, kawar da cuta daga kan hanya. Wannan hadisin shi ma hadisin Bukhari ne da Muslim. To malamai sai suka kasa waɗannan rassan na imani zuwa ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, akwai rassa na imani waɗanda suke da alaƙa da zuciya, ma'ana aikin zuciya, wanda da zuci ne mutum zai ɗabbaƙa waɗannan rassan. Sannan kuma akwai ɓangaren da Rassa ne na imani daga cikin waɗannan rassa guda 70 da wani abu ko guda 60 da wani abu, amma waɗanda su kuma aiki ne na harshe, ma'ana da harshe ne mutum zai ɗabbaƙa ko ya aiwatar da waɗannan. Sannan ɓangare na uku, akwai kuma rassa na imani daga cikin waɗannan 70 da wani abu ko daga cikin waɗannan 60 da wani abu da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cikin waɗannan hadisan, waɗanda su kuma mutum zai aiwatar da su ne da gabansa. Don haka kenan akwai waɗanda suke ayyuka ne na zuciya, akwai waɗanda ayyuka ne na harshe, akwai waɗanda ayyuka ne na gabbai. To sai malamai suke ba mu misali, wa'anne ne ayyuka na zuciya daga cikin waɗannan rassa guda 70 da wani abu na imani ko guda 60 da wani abu na imani? Sai suka ce misali daga ciki akwai imani da Allah. Imani da Allah aiki ne na zuci, domin duk wanda ya bijire ya kafirce ga barin yin imani da Allah ya gama yin hasara. Allah ya kare mu daga taɓewa da hasara. Allah ya ce wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda ya kafirce wa Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da ranar lahira, to wannan hakika ya bata bata wacce take mai nisa. Allah ya kare mu daga kaucewa tafarkin Allah. To don haka imani da Allah na daga cikin rassa na imani wanda aiki ne na zuciya. Hakanan imani da mala'iku, haka nan imani da littattafai, haka nan imani da manzanni, haka nan imani da ranar lahira. Duk waɗannan ayyuka ne na zuciya. Hakanan imani da ƙaddara wanda yake mai kyau ko akasin haka. Duk waɗannan ayyuka ne na zuciya kuma duka suna daga cikin rassa na imani. Sannan na daga ciki idan mutum zai ƙaunaci wani ya ƙaunace shi saboda Allah, shine almahabbatu lillah wali rasulihi. Mutum idan zai ƙaunaci wani ya ƙaunace shi saboda yana ƙaunar Allah ko saboda ƙaunarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan na daga cikin rassa na imani wanda zuciya ce take ɗabbaka wannan. Sannan don Allah ya ce walladheena amanu ashaddu hubban lillah, duk waɗanda suka zama masu imani to tsananin ƙaunarsu yana ga Allah ne. To in tsananin ƙaunarka ko tsananin ƙaunarki ya tafi zuwa ga Allah, to duk wanda yake son Allah zaka ƙaunace shi ko zaki ƙaunace shi. Duk wanda ke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ƙaunace shi ko zaki ƙaunace shi. To sannan abu na gaba shine alkhawfu min Allah, tsoron Allah, irin tsoron da wa Allah madaukakin sarki kaɗai ya cancanta a yi masa. Allah ya ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minina. Irin tsoron da wa Allah madaukakin sarki kaɗai ya cancanta a yi, to wannan aiki ne na zuciya. Sannan arraja'u wa tawakkul, ya zama mutum yana fatar duk abin da yake fatar samunsa wanda ba wanda ke bayarwa sai Allah, ya zama daga wajen Allah yake fatar samu. Sannan duk wanda zai dogara gare shi ya zama ga Allah madaukakin sarki kaɗai yake dogaro, don Allah ya ce wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. To wannan ma aiki ne na zuciya. Sannan ar-rida bil qada bi qada'illahi ta'ala wa qadrihi, mutum ya zamo yana da yarda da sallamawa ga abin da Allah madaukakin sarki ya hukunta masa, ya yadda ya sallama kuma ya yi haƙuri akan wannan. Wannan ma ainihin abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake son bayi masu yin wannan, don Allah ya ce wa bashiris sabiri, ka yi albishir ga waɗanda suka zama masu haƙuri, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu mayar da al'amuransu zuwa ga Allah, in wani abu na musiba ya same su sukan mayar zuwa ga Allah madaukakin sarki, ba sa danganta jarabawan da Allah ya musu da bayin Allah. Wannan aiki ne na zuciya. Sannan al-ikhlasu wa tarkur riya, yin abu saboda Allah da kuma ƙoƙarin kaucewa riya, kayi abu don a gani a yaba, duk wannan aiki ne na zuciya. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa. Mafi girman abin da Allah ya umarci bayi da shi shine su bautata masa suna masu tsarkake masa addini. Duk wani abu na ibada, duk wani abu na addini, yi ƙoƙari kaga kana yi ne don neman yardan Allah, ba don neman yabon mutane ba. Duk waɗannan suna daga cikin al'amura waɗanda suke rassa ne na imani, amma waɗanda suke da alaƙa da ayyuka ne na zuciya. To bayan wannan sai gaba na biyu cikin misalai, akwai kuma waɗanda suke ayyuka ne da suke da alaƙa da aikin harshe ne. Misali, annutqu bi shahadatain, furta kalmar shahada. Mutum ya furta ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, waɗanda kalmomi ne waɗanda da su ake shiga addinin musuluncin ma gaba ɗaya, amma aikin harshe ne.
Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Furta kalmar shahada ɗaya ne daga cikin rassa na imani, aiki ne amma wanda harshe ke yi. Abu na biyu, tilawatul qur'an wa tadabburihi, karatun alqur'ani mai girma da ƙoƙarin fahimtar saƙonnin da ke cikin alqur'ani. Kaga karatun alqur'ani aikin harshe ne. Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Littafin alqur'ani littafi ne mai albarka wanda Allah ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin al'ummar da aka saukar wa alqur'anin su zamo suna karanta littafin alqur'anin kuma suna tadabburi don ƙoƙarin fahimtar saƙonnin da ke cikinsa. Wannan aikin harshe ne. Sannan na daga cikin rassa na imani wanda harshe ne yake aikatawa shine ambaton Allah da kuma addu'a. Zikirin Allah da addu'a wannan aiki ne da harshe ne yake yi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ta ambaton Allah ambato mai yawa, ku yi ta yin tasbihi wa Allah a safiya da maraice. Wannan aiki ne duka da ainihin harshe ne yake yi. Sannan na daga cikin ayyuka ko rassa da suke rassa ne na imani wanda harshe ne ke yi shine al-istighfar, yawan neman gafara. Allah madaukakin sarki ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. A wani wajen Allah ya ce wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Wannan umurni ne da yin istighfari, kuma istighfarin nan aiki ne na harshe. Sannan na daga cikin aikin harshe kuma shine ijtinabul lagwi wa qawlil haqq, shine ka yi ƙoƙari ka tsarkake harshenka ga barin dukkanin maganganu waɗanda suke yasassun maganganu marasa amfani. Sannan idan za ka yi amfani da harshenka ka furta wani abu, ya zamo maganar gaskiya kake furtawa. Wannan duka aiki ne na harshe. Sannan don Allah madaukakin sarki ya ce wa qulu qawlan sadida, in za ku faɗi magana ku tabbatar magana ce ta daidai, magana ce ta gaskiya. Sannan na daga ciki al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, yin umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi da ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, sai ya ce fa in lam yastati fa bi lisanihi. Duk wanda ya ga ana aikata wani mummunan aiki, to yayi ƙoƙari ya kawar da wannan mummunan, ya canza shi da hannunsa. In ba zai iya ba, sai ya ce fa bi lisanihi, yayi amfani da harshensa. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khairul lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Allah madaukakin sarki ya ce wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kun kasance ku ne mafiya alkhairin al'umma. Daga cikin abin da ya mayar da ku ga zama mafiya alkhairi shine kuna umarni da kyakkyawa, sannan kuna hani daga ainihin aikata mummunan aiki. Waɗannan duka, ‘ya'yan uwa, rassa ne daga cikin rassa na imani, matakai ne daga cikin matakai na imani. Duk suna cikin waɗancan hadisan da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce wal imanu bid'un wa sab'una shu'ba wal imanu bid'un wa sittuna shu'ba. Imani na da rassa daban-daban har guda 60 da wani abu ko 70 da wani abu a wani riwaya. To amma waɗanda muka gama ambata su misalai ne na rassa na imani waɗanda ake yin su da harshe. To sai misalin kuma wasu al'amuran da suke rassa ne na imani amma su kuma da gaɓoɓi ake aikata su. Shine malamai suke cewa misali akwai at-taharatu was-salatu waz-zaka. Tsarki rassa ne daga cikin rassa na imani, sallah rassa ne daga cikin rassa na imani, haka bayar da zakka, duk wannan rassa ne daga cikin ainihin rassa na imani. Allah ya faɗa cewa wa aqimus salata wa atuz zakka, ku tsayar da sallah ku bayar da zakka. Gabanin sallah dole za a yi tsarki, a yi alola, aiki ne na gabbai. Yin sallar aiki ne na gabbai, zakka ma aiki ne na gabbai, duk da a cewa akwai dai wani abu na dukiya a ciki. Sannan na daga cikin aiki na gabbai wanda suke cikin rassa daga cikin rassa na imanin nan shine yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah da kowane irin ma ainihin ma'ana. Allah ya ce wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah, sannan ku yi amfani da dukiyoyinku, sannan ku yi amfani kuma da kayukanku. Na daga cikin rassa na imani waɗanda suke ake aiwatar da su da gabbai shine Idan aka bai wa mutum amana, ya tsare amanar da aka bashi, amanar da take tsakaninsa da Allah, amanar da take tsakaninsa da bayin Allah, ya tsare amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umurtan ku da ku mayar da amanoni zuwa ga ma'abotansu. Don haka tsare amana da mayar da ita ga ma'abocinta, wannan aiki ne na gabbai. Sannan na daga cikin rassa na imani waɗanda ainihin gabbai ke aikatawa shine birrul walidaini wasilatul arham, kyautata wa iyaye da kuma sadar da zumunta. Waɗannan suna daga cikin al'amura masu muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin addinin Musulunci, kuma duk mai ƙoƙarin kulawa da su, Allah yana sanya masa albarka a cikin rayuwarsa. Mutumin da yake ƙoƙari wajen kyautata wa iyayensa, wajen yin biyayya da ɗa'a wa iyayensa, sawa'un suna raye ko bayan sun mutu, idan suna raye ya yi amfani da gabansa wajen kyautata musu da yi musu ɗa'a da yi musu ihsani. In ba sa raye, ya lazimci musu addu'a da kuma sadar da zumuntar waɗanda sanadiyyarsu ne zumuntarsa ta ƙullu da su. Ya kyautata wa baffanunsa, ya kyautata wa ummominsa, ko da iyayen uwa da uba ba sa raye. Wannan duka na daga cikin ainihin kyautatawa ko biyayya wa iyaye. Sannan kuma sai sadar da zumunta. Wannan al'amarin da ya shafi sadar da zumunta al'amari ne wanda za ka iya cewa ya yi ƙaranci a zamanin yau, sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa ni'ima. Kuma al'amari ne mai muhimmanci, yadda abin nan kyautata wa iyaye yake da muhimmanci, don Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Allah ya haɗa haƙƙinsa da na iyaye wajen bauta. Allah ya hukunta kada ka bautata wa kowa sai shi, amma kuma wajen kyautatawa da biyayya da ɗa'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa bil walidaini ihsana, iyayen nan lallai ka kyautata musu. Don haka wannan al'amarin da ya shafi kyautatawa da biyayya wa iyaye aiki ne na gabbai, kuma ɗaya ne daga cikin matakai ko darajoji na imani. Duk wanda ga yana da ƙoƙarin wannan, to lallai ka kyautata masa zaton imani. Haka nan sadar da zumunta. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Yanke zumunta barna ne a bayan ƙasa. Duk wanda ga yana da ƙoƙari akan zumuntarsa, to ka kyautata masa zato shi ma cewa akwai alamun imani a tare da shi, domin sadar da zumunta ɗaya ne daga cikin rassa na imani. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu wajen kyautatawa wa iyayenmu da kuma kulawa da zumuntarmu. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa cewa ranar alkiyama da amana da zumunta za su yi ceto wa ma'abotansu a ranar gobe kiyama. Muna fata Allah ya sa mu ci moriyar irin waɗannan damammakin da manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya alƙawarta wa al'ummarsa. Sannan na daga cikin rassa na imani waɗanda ake aikata su da gabbai, husnul khulq, shine kyawawan ɗabi'u ko kyakkyawan mu'amala. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Mafi kamala cikin muminai wajen imaninsa shine wanda ya fi kyawawan ɗabi'u a cikinsu. Duk wanda kaga yana da ƙoƙari wajen kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan mu'amala da ƙoƙarin zaman lafiya tsakaninsa da al'umman da yake zaune da su, yana ƙoƙarin mutunta kowa, ya baiwa kowa darajar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, to wannan akwai alamar imani a tare da shi, domin wannan ɗaya ne daga cikin rassa na imani, kyakkyawan ɗabi'a. Kuma manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ka dubi duk irin abubuwan da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi fice da su, amma haka Allah sai da ya zaƙulo al'amarin da ya shafi kyawawan ɗabi'u da kyakkyawan mu'amala ya yabe shi da su a cikin Alƙur'ani. Ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kai kana bisa kan kyawawan ɗabi'u masu girma masu daraja. Sannan manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ɗin kuma shi ma ya sake faɗa a cikin hadisi da yake cewa bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq, ya ce an aiko ni ne domin in zo in cika shi kyawawan ɗabi'u.
Don haka ya 'yan uwa, kyawawan ɗabi'u al'amari ne waɗanda suke da muhimmanci, duk da muna ganin su kamar ba komai ba ne a cikin al'umma, muna ganin kamar ba komai ba ne a zamantakewa, amma wallahi kyakkyawan mu'amala da kyawawan ɗabi'u, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya nuna cewar suna tara maka lada a mizanin kyawawan ayyukanka, irin ladan da baka yi tsammani ba. Sannan na daga cikin abin da malamai suke sanyawa har ila yau, kamar yadda manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa cewa yana daga cikin abin da gabbai ke aikatawa waɗanda suna daga cikin rassa ko darajoji ko martabobi na imani, shine idan ka ga wani abin da zai cutar da wani ko zai cutar da wasu akan hanya, ka yi amfani da hannunka ka kawar. Wannan shi ma don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wancan hadisin da ya faɗi a rassa na imani, da ya ce a alaha qawlu la ilaha illallah, sai ya ce wa adnaha imatatul adha anit tariq. Mafi karanci cikin waɗannan rassa ko martabobi na imani shine idan ka ga abin da zai cutar da wani ka kawar daga kan hanya. Abu ne wanda za ka ga kamar ba komai ba, amma in dai ka yi shi da kyakkyawan niyya, sai ga Allah madaukakin sarki ya baka ladan da baka tsammani. Sannan na daga cikin abin da suke na rassa ne na imani wanda gabbai ke aikatawa shine akwai kunya. Mutumin da ya zo yana da mu'amala ko alaƙa ko hali na dattako da kunya, wannan akwai alama na imani da ke tattare da shi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya'u shu'batun min al-iman, lallai kunya reshe ne daga cikin rassa na imani. To kaga duk wanda ya rasa kunya, to akwai alama na ƙarancin imani kenan a tattare da shi, ko akwai alaman ƙarancin imani a tattare da ita. Wanda a yau ya zama ruwan dare, kaga mutane sun fito suna fitsara a duniya, suna nuna hali na rashin kunya da rashin dattako da rashin mafaɗi da rashin ya kamata. Ana ɗaukan hakan kamar wayewa ne ko wani ci gaba da zamani ya kawo, wanda kowa ma na iya ɗaukan wannan rigar ya yafa. To wanda kuma hakan ba ƙaramar hasara ba ce. Hali na kunya, hali na dattako al'amari ne wanda yake da alaƙa da imani. Duk wanda ya zo yana da ya zamo yana da kamala a imaninsa, to irin waɗannan halaye na fitsara da za ka yi ta ganin mutane suna yi, musamman ka riƙa gani a yanar gizo, shafuka iri daban-daban na social media, ka ga mazaje, ka ga mata waɗanda suke ‘'ya'ya da suke dangantuwa zuwa ga musulmai, waɗanda aka san su da kunya, Hausa Fulani, ga suna yin abubuwa na fitsara da rashin kunya, wanda inda iyayenmu da kakanninmu za a gaya musu cewar za a yi wani lokacin da za a samu wasu da za su zo suna yin irin wannan abin, hankalinsu da tunaninsu ba zai taɓa amincewa ya karɓi wannan al'amarin ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, ya kare mana zuriyar mu. Sannan na daga cikin abin da suke na rassa na imani wanda gabai ke aikatawa shine girmamawa da kuma karrama baƙo. In dai Allah madaukakin sarki ya azurta ka da samun baƙo, to ka iya abin da zaka iya yi don mutunta shi da karrama shi. Wannan na daga cikin alama na imani, kuma reshe ne daga cikin rassa na imani. Duk wanda ya zamo yana da hali na karamci da hali na girmama baƙo, alama ce da take nuna akwai imani a tattare da shi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama baƙonsa. Don haka girmama baƙo da karrama shi alama ce da take nuna akwai imani a tattare da mai yin haka. Wanda babu imani ko babu kamalar imani a tattare da shi, ya wulaƙanta ya ci mutuncin baƙonsa, wannan ba wani abu ba ne mai wahala a gare shi. Don haka ‘yan uwa, waɗannan al'amura da muka ji su a matsayin misalai, misalai ne da suka ƙunshi ɓangarori ko darajoji ko rassa na imani waɗanda suka shafi aikin zuciya da aikin harshe da kuma aikin gabbai. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon ɗabbaƙa su. Hadisi na biyu wanda yake ƙunshe da wani darasi har ila yau da ya kamata a ce mun ɗan yi tambihi wa junanmu a kansa, shine hadisin da manzon Allah tira da aminci Allah su tabbata gare shi yake bayyana cewar duk wanda ko kuma babu wani bawa da zai furta kalmar la ilaha illallah yana mai ikhlasi a cikin wannan furucin nasa na la ilaha illallah, face sai an buɗe masa ƙofofin sammai.
Wannan abin da ya yin darajar za ta ɗaukaka darajarsa har ya riski ko ya isa zuwa ga al'arshin Allah. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya sharaɗi, ya ce majtana bal kaba'ir, matuƙar wannan bawan ya nisanci manya-manyan laifuffuka. Don an ce alkaba'ir, me ake nufi da alkaba'ir? Alkaba'ir su ne manya-manyan zunubai. Malamai suna kasa zunubai zuwa kashi biyu, misali manya-manya akwai alkaba'iru dhunub, sannan akwai as-sagha'iru dhunub. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce matuƙar wannan bawan ya nisanci zunuban da ake kiransu alkaba'ir. To malamai sun yi saɓani akan waɗannan alkaba'ir ɗin, wasu suna ƙayyade adadinsu, wasu kuma suna cewa suna da yawa amma ba tare da ƙayyade adadi ba. Kamar misali Abdullahi ɗan Abbas, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda a gare shi, shi da babansa, yana cewa waɗannan alkaba'ir ɗin wasu nau'o'in zunubai ne waɗanda adadinsu ya kai kusa da 70, amma ba su kai 70 ba. Shi kuma Imamu Zahabi da ya zo ya rubuta littafin da ya sanya wa littafin suna Alkaba'ir, sunan littafin ma kenan gaba ɗaya, sai ya kawo zunubai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai da ya jero su guda 70. Sai ya ce duk waɗannan laifukan da ya jero su suna daga cikin manya-manyan laifuffuka waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar duk bawan da ya furta kalmar la ilaha illallah yana mai ikhlasi a cikin furta la ilaha illallahunsa, to idan ya nisance su, to wannan faɗin la ilaha illallahunsa za ta ɗaukaka darajarsa, a buɗe masa ƙofofin sammai, ta yi ta hauhawa da darajarsa har ta kai shi zuwa ga al'arshin Allah. To ala ayyi hal, manya-manya mafi girma daga cikin waɗannan alkaba'ir ɗin, laifi na farko dai shine yin wa Allah madaukakin sarki shirka, shine ashirku billah. Don Allah madaukakin sarki zunubi kenan ɗaya ɗaya da ya bayyana cewa duk wanda ya mutu yana yi, to Allah madaukakin sarki ba zai gafarta masa ba. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta wa duk wanda ya mutu yana yi masa shirka, amma duk laifin da bai kai shirka ba, Allah yana iya gafarta shi ma wanda ya so daga cikin bayinsa. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Sannan manzon Allah tsira da abinci Allah tabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisin da yake cewa ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ya ce shin bana ba ku labarin mafi girman laifuffuka ba? A cikin alkaba'ir din ma wanne ne akbar, wanne ne mafi girma? Kamar sahabbai sun ce eh ya ma'aikin Allah, ka ba mu labari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu al-ishraku billah, yi wa Allah madaukakin sarki shirka shine mafi girma cikin dukkan laifuffuka. Wanda wannan hadisin Imam al-Bukhari ne ya fitar da shi. Laifi na biyu ko zunubi na biyu da yake cikin alkaba'ir shine sihiri, wanda shi ma kamar ka ce dan uwan ɗaya ne. Don duk wanda ya faɗa cikin sihiri ai ya faɗa cikin wa Allah madaukakin sarki shirka. To malamai suna kawo shi a matsayin matsayi na biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci manya-manyan laifuka guda bakwai masu halakarwa. Ciki da ya ce al-ishraku billah, yi wa Allah madaukakin sarki shirka. Na biyu sai ya ambaci as-sihir. Sannan abu na gaba shine kashe rai ba da hakki ba, na daga cikin manya-manyan laifuffuka. Don Allah madaukakin sarki ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan fiha. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, ya zubar da jinin musulmi ko ya zubar da jinin mutum mumini da gangan ba tare da hakki ba, to Allah madaukakin sarki ya ce sakamakon sa ita ce wutar jahannama. Kuma a cikin wutar jahannama ma sai Allah ya ce khalidan fiha, yana mai dawwama a cikinta, banda abubuwan da Allah ya ambata kuma na ainihin uquba a kansa, na cewa Allah ya la'ane shi, Allah ya yi fushi da shi. To kuwa duk mutum musulmi da ya mutu da imani, kamar yadda muka ji a darussan da suka gabata a baya, baya dawwama a cikin wuta. Akan yi masa azaba ne a cikin azabar wuta gwargwadon laifin da ya aikata. In an gama horar da shi, sai a tsame shi daga wutar, a wanke shi, a mayar da shi aljanna. To amma duk ko mutum yana da'awar musulunci, in dai har zai iya ɗaukan makami ya kashe ɗan uwansa mutum musulmi, ya zubar da jinin mutum mumini da gangan ba tare da haƙƙi ba, to sai Allah madaukakin sarki ya ce sakamakonsa wutar jahannama ne.
Kuma don Allah ya nuna cewa in ya shiga wutar ba zai fita ba shi, sai Allah ya ce khalidan fiha, zai dawwama ne a cikin wannan wutar. Don haka ran mutum mai abin nan, ran mutum mumini ba abin wasa ba ne. Kamar yadda a yau wasu daga cikin mutane suka mayar da jinin mutum musulmi, jinin ɗan adam aka mayar da shi kamar ba komai ba. Wallahi ɗan adam abu ne mai daraja a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Don haka zubar da jinin mutum abu ne mai girma. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, ya tsare mana jinanan mu. Sannan abu na gaba shine saba wa iyaye, huququl walidai. Saba wa iyaye yana daga cikin manya-manyan alkaba'ir wanda duk wanda ya aikata su ya sani cewa ya fada cikin manya-manyan laifuffukan da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya togas da su, cewa mai yin sa ko mai yin su duk ƙoƙarinsa da riƙonsa da la ilaha illallah, to fa ba zai iya samun wancan moro-moron da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wancan hadisin ba. Don haka idan mutum yana yi, wajibi ne ya yi ƙoƙari ya daina, ya tuba, ya kyautata alaƙarsa tsakaninsa da iyayensa, a suna raye ne ko bayan sun bar duniya. Babu wani laifi da Allah madaukakin sarki baya yafewa. Idan mutum ya samu wannan zalla, ya samu wannan fisga na shedan ɗin, ya zamo ya yi abin da bai kamata a ce ya yi ba tsakaninsa da iyayensa, ko da bayan sun mutu ne, ya yi tafka babban hasara kan in dai bai nemi afuwarsu ba suka mutu. To amma zai iya tuba ya koma zuwa ga Allah, ya ta istighfari, ya koma ya ta kyautata wa ƴan uwan mahaifan nasa don ganin cewa ya yi compensating ɗin abin da ya na ɓarna a baya, ya nemi gafarar Allah. Allah Maɗaukakin sarki mai karɓan gafaran bayi ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wancan hadisin da muka karanta da ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, bana ba ku labari ba da manya-manyan laifuffuka, cikin abin da ya jero hadda uququl walidai, ya ambata cewa hadda saba wa iyaye. Sannan na daga cikin abin da ake lissafawa a cikin manya-manyan laifuffukan da ya zama wajibi akan mu yi ƙoƙarin nisantar su shine cin riba da dukkan nau'o'insa, ko duk yanda aka yi ado wa riba, a ce masa interest, a ce masa wane ne, in dai sunansa riba, to cinsa yana daga cikin manya-manyan laifuffuka na ainihin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su alkaba'ir. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, duk abin da ya zama ko ya saura na riba ku nisance shi. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa, hadisin Muslim, yake cewa la'anallahu akilar riba wa mukilahu. Manzo Allah tara da aminci Allah su tabbata gare shi ya tsine wa duk wanda yake cin riba. Wanda yake cin riba da wanda yake ma jibantar aikin riban duka Allah abin nan Allah madaukakin sarki ya tsine musu. Sannan na daga cikin manya-manyan laifuffuka na alkaba'ir shine cin dukiyar maraya. Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar wa sayaslawna sa'ira. Wanda duk suke cin dukiyar marayu to sani wuta, burbushin wuta suke ci a cikin su, kuma da sannu Allah madaukakin sarki zai jefa su a cikin wutar sa'ira. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Nana daga cikin abin da ake lissafawa a cikin manya-manyan laifuffuka shine a ce yanayi ya bayu zuwa ga yin yaƙi tsakanin musulmai da waɗanda ba su ba, irin yaƙin da ya cika dukkanin sharruɗan da ya karɓi sunan yaƙi a musulunci, ba kawai rikita-rikita ko rikici ba. Sannan a ce mutum kuma ana cikin wannan halin yaƙi da ake ƙarƙashin jagoranci da shugabanci da tsari na musulunci, sai a ce mutum ya juya shi ya gudu daga fagen daga a irin wannan, malamai sun ce tabbas yana daga cikin abin da yake manya-manyan laifuffuka ne. Sannan yana daga cikin abin da yake malamai suke sanya shi har ila a cikin manya-manyan laifuffuka shine mutum ya yi ƙazafi wa mace wacce ta yi ƙoƙari wajen tsare kanta da tsare mutuncin kanta, amma kawai sai mutum ya zo ya jefe ta da zina. Mutum ya kalli wata baiwar Allah kawai haka da bata ji bata gani ba, bai da wata shaida a kanta, ko saboda ya lura da yaya ne yanayin suturarta, kawai sai ya jefe ta da cewa ai mazinaciya ce. Ko ya gama wacce ta yi fita na musulunci, amma ya kalli suturarta ya aibanta sutura, ya nuna cewa duk na banza ne, duk na ƙarya ne, ai su ne mazinata, su ne kaza kaza kaza. To irin wannan na daga cikin manya-manyan laifuffuka.
Sannan na daga cikin manya-manyan laifuffuka har ila yau, mutum ya zamo yana bayar da shaida na ƙarya, ko dai a abin da ke faruwa a tsakanin al'umma, ko abin da za a gayyace shi ya je kotu ya bayar da shaida. Ya je ya bayar da shaida akan abin da bai da tabbas, bai ji ba bai gani ba. Za Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya tsawatar akan wannan ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya ce fajtanibu rijista minal awthani, sai ya ce wajtanibu qawla zur. Zance ko bayar da shaida na ƙarya abu ne wanda yake da girma. Allah madaukakin sarki kuma ya sanya shi a cikin manya-manyan laifuffuka. Sannan na daga cikin abin da malamai suke kawowa har ila yau a cikin manyan laifuffuka shine shan giya ko shan dukkanin kayan maye. Don ka ce giya, ta iya yiwuwa ya zama wani ya ce to ai giya kawai aka ce. A'a, duk abin da malamai suna cewa alkhamru kullu ma khamara al, duk abin da yake haddasa maye sunansa giya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Duk abin da yake haddasa maye, to wannan ƙazanta ce daga aiki, ƙazanta daga aikin shaiɗan, don haka ku nisance su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa cewa la'anallahu al-khamra wa sharibuha. Allah ya tsine wa giya, ya kuma tsine wa mai shanta. Don haka duk wani abu da yake haddasa maye, Allah ya tsine wa abin, kuma Allah ya tsine wa mai zuƙa ko mai sha. Hadisin yana nan a cikin Sunan Abu Dawud. Sannan na daga cikin manya-manyan laifuffuka zina, wanda yanzu ya zama kamar ruwan dare, ya zama kamar abu ne wanda ba komai ba. Matasa na yi, zaurawa na yi. Na ce zaurawa, ina nufin mazajen da sun yi aure a yanzu ba su da auren. Zaurawa a ɓangaren mazaje kenan, ko gwauraye ake cewa. Gwauraye, samaruka na yi, gwauraye na yi, masu aure na yi. Su ma a ɓangaren matan, 'yan mata na yi, zaurawa na yi, matan aure na yi. Gashi nan musiba ta zama mana alaƙaƙai a tsakanin al'umma. Shi kuma Allah madaukakin sarki da ya tashi tsawatarwa akan zina, ba ma kawai zinan yayi hani ba, a'a, kusantar ta ma Allah madaukakin sarki ya hana. Yace wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, domin hanyar da za ta kai ku zuwa ga zina hanya ce mai muni, kuma zina alfasha ce, alfashan ma mai muni. Don haka zina ƙazanta ce. Sannan haka waɗanda suke yin liwaɗi, namiji ya nemi namiji ko mace ta nemi mace, duk wannan na daga cikin manya-manyan laifuffuka, al-liwat da as-sihaq, na namiji da namiji da na mace da na mace. Wannan duk alfasha ne kuma suna daga cikin manya-manyan laifuffuka. Sannan na daga cikin manya-manyan laifuffuka as-sariqa, sata, wanda wasu daga cikin matasan da suke danganta kawunansu zuwa ga musulunci, musulmai, 'ya'yan musulmai, sun mai da sata ya zamo kamar ba komai ba. Duk yadda suka samu dama za su yi amfani da ita, su yi sata a masallaci, su yi sata a kasuwa, su yi sata a makabarta, su shiga gidajen mutane su yi sata, su tsare mutane a hanya su yi sata, su tsare wasu a lungu su yi musu sata. Sata ta zamo kamar ba komai ba. Muna daga cikin manya-manyan laifuffuka, daga cikin alkaba'ir. Da kuma waɗanda za su je su tare hanya, fashi da makami, duk wannan na daga cikin manyan laifuffuka. Sannan da waɗanda za su riƙa yin ƙarya wa Allah da ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abinda Allah bai ce ba, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi bai ce ba, mutum ya ce Allah ya ce, ko ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce. Ko abinda Allah madaukakin sarki ya ce ɗin, mutum bai san ko bai fahimci me Allah yake nufi a cikin maganarsa ba, amma sai ya je ya faɗi wata magana ya fassara da saɓanin abin da Allah yake nufin maganarsa. Wannan yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. In za ka faɗi magana game da Allah, za ka faɗi magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yi ƙoƙari ka fahimci menene saƙon yake nufi, sai ka isar kamar yadda Allah yake nufi ko kamar yadda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake nufi. Sannan na daga cikin manya-manyan laifuffuka shine abin nan, ha'inci a mudu da ha'inci a sikeli. Mudun awu a yi dabaran da za a tauye shi ta yadda abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Mutaffifin zai daga tabbatuwa akan mutane. Mudun da suke aunowa da shi daban, wanda suke aunarwa da shi daban. In abin da suke aunawa da sikeli ne, su suna so in sun je sayowa a cika musu sikeli, amma su sun zo za su sayar kuma ba sa so su cika wa mutane sikeli.
Gashi nan ana ta fama da shi a abin da ake aunawa a sikeli ko a man fetur da ake sayarwa a gidajen mayuka. Ga sunan kace-kace, al'amari ya zama ruwan dare. Mai tsada, ka je ka sha mai tsadan ma, da ma za a baka shi mana a cika maka sikelin yadda yake, yadda ya kamata, litan a baka shi a ciki. A'a, to litan ma sai an tauye. Ana ganin kamar ba wani abu ba ne, kuma laifi ne wanda yake mai girma, don duk yana cikin faɗin Allah Ta'ala, wailul lil mutaffifin. Sannan zalunci, kowane irin nau'i na zalunci ne, don Allah ya ce ala la'anatullahi ala zalimi, tsinuwar Allah ta tabbata akan azzalumai. Don haka in dai mutum zai samu dama ya yi zalunci, duk daman da ya samu ya yi zalunci, to ya sani cewar tsinuwar Allah tana tabbatuwa a kansa, kuma wannan yana faɗawa ne cikin manya-manyan laifuffuka. Misali na ƙarshe da za mu tsaya a kansa shine abin da mutane suke ganin sa kamar ba komai ba, shine giba da annamimanci. Wanda giba da annamimanci a yau ya zamo kamar wani ado ne a majalisai, wuraren hira na mutane. Wuraren hira na mata ne ko wuraren hira na maza ne, cin naman mutane ya zamo kamar ba komai ba. Allah kuma ya hana, ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku su riƙa cin naman sashi. To wannan duka suna daga cikin manya-manyan laifuffuka. To wajibinmu ne muna son kalmar la ilaha illallah da muke ambatawa ta yi mana amfani, ta zamo sanadiyar samun ɗaukakar darajar mu zuwa sama har zuwa al'arshin Allah. To mu yi ƙoƙari mu kwatanta nisantan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta su, waɗanda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kiraye su da suna alkaba'ir, kuma malamai suka tantance mana, mun ba da wannan a matsayin misalai daga cikinsu. Allah ya ba mu ikon nisantar laifuffuka. Allah ya tabbatar da dugaduganmu akan aikata ayyuka na alkhairi, sawa'un waɗanda za mu riƙa yin su da zukatanmu ne, ko waɗanda za mu riƙa yin su da harsunanmu, ko waɗanda za mu riƙa yi da gabanmu. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Allah ya rayar da mu akan musulunci, ya karɓi rayuwar muna masu imani. Allah ya rayar da mu akan la ilaha illallah, ya karɓi rayuwar mu akan la ilaha illallah. Allah ya tayar da mu ranar kiyama a sahun ma'abuta la ilaha illallah. Abinda muka karanta shi daidai, Allah ya tara mu cikin ladansa. Kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.